A 1987, ba na mancewa, wani daga cikin mutanenmu bai da lafiya, mun je duba shi. Mace ce, matarsa ce, aka yi mata aiki aka haihu, muka je duba ta, muka yi magana, muka haɗu, ya tare mu a bakin asibitin. Tun ba mu shiga ba yake gaya mana akwai wata mata, wata karuwa da aka kawo ta. Da yawa mutane yau kwananta 2, wasu ma ba su warke ba, duk sun nemi fita sun bar asibitin. Saboda inda aka sa ta tana buge-buge, an ɗaɗɗaure ta, kalmomin da take sun isa ban tsoro. Tana ice ice, wallahi shine abin da ya dame mu. Tana maganganu ba daɗi. Muka shiga, gadonta na daga farko, muna shiga ciki, muna shigowa, tana ta ihu, tana ta cewa mutuwa ta taho mata, za ta tafi jahannama. Tana faɗin abubuwan da ta yi. Sai mun shigo, "Kai bawan Allah, bawan Allah, zo, zo, gaya mun ya za a yi, wuta fa zan tafi, an nuna wuta zan tafi, jahannama zan tafi. Shekarar ta kaza tana karuwanci, ta yi kaza, ta tana ka san irin wannan." Ni da ɗan uwana Fato muna tare. Sai muka zo muka ce, "Ki yi shiru, ki yi shiru." Sai muka zama kamar wani control ne, muka zo muna cewa ta yi shiru, sai ta dinga, "Na yi shiru, na yi shiru." Na ce, "Kin iya Salatul Fatihi ne?" Ta ce da dai ta iya, amma yanzu ba ta iya ba. Na ce, "In na biya miki za ki yi?" Ta ce, "Zan yi." Na ce, "In ko kin yi, ba za ki je jahannama ba." Ta ce, "An nuna mun fa." Na ce, "Kwarai." Sai nake garanta mata Allahumma, Allahumma, tana yi. Sai da muka yi Salatul Fati, sai da muka maimaita Salatul Fati so uku da ita tana yi. Sai ta ce a bata ruwa, muka tofa Salatul Fati aka bata ta sha, ta kwanta. Shi mutumin ya ce, nan da nan marasa lafiya suka tashi suka ce, "Kai, ku ko waɗannan mutane, kai, wani iri ne, ba bacci, ihu, yanzu ga shi ta shiru." Sai ta ce, "Na yi shiru, na yi shiru." Sai muka je muna gaisawa da wacce muka zo muna mata addu'a. Muna juyowa muka la ilaha illallah Muhammadu Rasul, tana ta kalmar shahada. Muna tsaye, muna tsaye, ta mutu. A'a, yanzu ko kowa duk duniya bai yarda da Salatul Fatihi ba, ni kun ga wannan. Saboda haka sai mu gode Allah kuma mu riƙa da kyau. Saboda haka mu gode Allah, mu riƙa da kyau.